بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, ina gaishe mu kuma ina taya mu murna da haɗuwar mu a wannan guri mai ɗimbin albarka wurin masoya. Duk arziki ya ta'allaka a lokacin da mutum ya shiga cikin masoya, kuma duk wahala da taɓewa ta tabbata a yayin da mutum ya samu kansa cikin makiya. To saboda haka kuma wannan munasaba ta aure ce ta haɗa mu a nan, wanda al'adar kowane abu, kowane mutum, idan kana so ka fahimci ina ya sa gaba ko kuma menene a kwance a cikin ruhinsa, to da zarar lokacin da zai yi taro ya zo ko wata munasaba ta same shi, a nan ne za ka fahimci ina ya sa gaba. Yanzu akwai wanda idan aka zo sha'anin biki za a yi, idan ka ga an zo ana gangi, ana ɗaga hannu, ana kirari, to ka san wanda ya haɗa taron nan ɗan tauri, ko ba haka ba? Haka nan ko da za a zo sai ka ga an zo ɗaurin aure, ka zo ka ga a daidaita sahu guda 500 a layin nan, ka san taron ɗan a daidaita sahu ake, ko? Haka ne, domin Larabawa suna cewa al'ina'u la yandahu illa bima fi. Duk sanda kaga an juya kwalba ruwa ya zubo, to dama can akwai ruwan a ciki. Kafin a juya ɗin, kafin a zubo ta haka, ruwan aka zuba. Kamar yadda da an juya aka zubo ka ji ƙanshin turare ina tashi, turare ya fito, to dama turaren aka zuba ci, ko ba haka ba? To na haka yanzu da ka zaman mu a nan, an san wanda ya haɗa taron nan masoyin manzon Allah. Dan nan gurin ba abin da ya kawo mu sai haka. Kuma duk wanda kaga ya zauna nan, wannan rijistar ce ta fada Allah ta jawo shi ya zo ya zauna. Baya ga wannan, babu abin da ya haɗa mu. Kuma za mu haɗu ne kan wannan muhabba yanzu, kuma za mu rabu a kanta. Ba mu zo da damuwar kowa a ranmu ba, mun zo ne da shauƙi na san annabi. Shi kuwa san annabi a al'adarsa idan ya zo goge komai ike yi mala, saɓanin sa da sauran abubuwa ke. Shi shugaba idan sansa ya mamaye zuciyarka, To komai girman abu a duniya sai ka take shi, sai narke gaba ɗaya, ya zama annabin shine saman sama, annabin shine tsakiya, annabin shine a ƙasan zuciya. Saboda abin da yasa shine afdalul khalqi alal idlaq. Allah bai taɓa yin halitta kamar sa. Kuma ka ɗebo ƙur'anan da suke duniya gaba ɗaya a dafa su akan har a tashi kiyama ba zai kuma yin irin annabin. Kaga ai gaibu ne wannan, ka ce waye san gaba banda Allah. To akan cewar ba za a yi kama annabi ba, to kowa ya san wannan gaban. Ka santa ba za a kuma yi ba. Dan shehu yana cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassam. Aljauharul fardu ai kowa ya san ba zai rabu ba ko? Aljauharul fardu komai hankalin mai hankali ya san ba ikon da za a yi tsaga shi biyu. Misali a kawo fulawa ka sa hannunka a ciki, garin fulawa da ake yin abinci da shi, ka sa hannunka a cikin garin, in ka ɗago baka kamo komai ba, da akwai fulawa a jikin hannunka ko babu? To ka goggoge, ka goggoge, ka sa tishu ka goggoge hannunka, gaba ɗayan fulawar da ka sa a hannunka ta fita. In aka ɗauko madubin likita aka sa, za a ga ƙwayoyin fulawa sun fi miliyan a jikin hannunka. So idan ka ne ba zai gansu ba. To wannan abun shine aljauharul fardu. Za ganin sa ma zai yi. To shi aljauharul fardu dan kankanta ne. Shi ko sayyidul wujud Allah ya ce ba zai irin sa ba. Kuma duk makhlukin duniya sayyidul wujud ya faɗa ɗazun nan na faɗa a karatun Ashafa a hadisi ingantacce, ya ce sa'aqumu maqama yargabu ilayya al-khalqu kulluhum hatta Ibrahim. Yace a cikin makamai na akwai mukamin da zan hau, in na tsaya akan wannan mukamin gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, mala'ika da wanda iwanince shi, annabawa daga na saman sama har na ƙasan ƙasa in akwai su, dare ko rana, duk abin da ba Allah ba a lokacin in na hau mukamin nan ni yake buƙata. Yace hatta Ibrahim, yace har kakan annabawa, yace ni yake buƙata a lokacin nan, domin makoma tana hannuna. To da haka wannan annabin idan ya mamaye zuciyarka, wallahi ba zai ba komai ba. An kaga akwai ragowar wani abu, to tafiya ce ba ta tafiya ba. Maha hubbuhu hubba siwa, sansa ya kori komai. Inna hubbahu matayarsa kan fil qalbi yanfi suwa jihara. Sansa ya kore komai. In san annabi ya gagiza a zuciyar mutum, ba za ka jira kowa ba, ko don kuɗi ko don wata alfarma, dan kana gaban wanda shine samu, kana gaban wanda shine akwai. Saboda haka yanzu abin da ya tara mu nan kenan. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, za a yi tattauna akan janabin annabi, magana wacce ba in an san farkonta to ba san ta ba, kuma ba abin da za a iya cewa saboda girma da muƙami. To amma ba lokaci, lokaci ya tafi. Iyakar abin mu zo mu haɗu mu ga fuskokin juna, sanmu da annabi ya ƙaru, iyakacin mu kalli junanmu kawai, Ba abin da ya haɗa mu a nan sai shi, sai sansa. To wannan ya ishe mu, ya ishe mu. Kuma ita wacce za a yi auren nata, wannan albarkar ta ishe ta har jikokinta ila kiyamus sa'ati. Har jikokinta da za ta haifa, auren ya dinga albarka kenan, saboda an zauna don a ambaci shugaba a jikin bikinta.
Saka da alkhairi.
Domin shugaba ba wasa ba. Duniya wasu ba su san annabi ba, su san me ake nufi da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ainihin me Allah yake so a hankalta a tare da shi ba su gane ba. Ya Allah yake so a yi mar, ba su fahimci nan gurin ba. Saboda haka wanda Allah ya saka a cikin wannan da'ira ba shi da abin da zai sai dinga godiya, ya dinga godewa Allah, dinga farin ciki, kuma i dinga maintaining ɗin wannan baiwar da Allah ya masa. Kar yi wasa da ita, ta dinga son shugaba. Tafiya ce 'yar gajeriya, kuma a gagajarta, kuma ba a san yaushe ne ranar tafiya ba. Za ka shekara nawa a duniya yanzu ba ka sani. Yaushe za ka mutu ba ka sani ba. Yau ɗin nan na je gaisuwar ɗan uwa. Jiya, shekaran jiya da daddare ina cikin hayyan wa'afiya. Bai san gobe da safe mota za ta make shi ba.
La ilaha illallah.
Al'adar filin mu fa kenan. Al'adar wannan filin kenan da babu aiki sai dai ɗan adam ya zurma ya faɗa cikin ƙasa a binne shi. Kullum gari ya waye sunansa bacewa yake ƙare. Sunansa bacewa yake ƙare. Sai an wayi gari wanda isan sunansa ma a duniya babu shi. To amma me ka tanada nan wancan zaman? Akwai wani abu da za ka iya shiga wancan ramin da shi wanda zai dinga izawa wutarsa tana ci har ranar da za ta fi kiyama duhu bai mamaye ka ba, idan ba manzon Allah ba. Da iya sallar ka za ka je ta dinga tafiya da kai har a tashi alkiyama, sai ka tafi da baharul anwari, nurul anwar, wanda ake muke salati in muna da la ilaha ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahar anwarik wa ma'adini asrarik wa lisanu hujjatika wa arusu mamlakatika wa imam hadratika wa khatim anbiya'ika. Wannan annabin shine wanda idan aka yi mastam da shi a doron ƙasar nan, billahi allazi ran da za ta tashi alƙiyama duk zazar da za ka tashi haske ne zai dinga mamaye gurin. Bai sa kaje yana cewa qad ja'akum minallahi nur. Ga fa mamakon haske na nan yana mamayo ku yana tahowa. Saboda kasaitar shugaba, Allah yana nuna na yi muku gwaninta. Da na ga dama ba zan fito da shi fili kowa ya gan shi ba. Da sai dai ku dinga jin labarinsa a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani. Shi ba zai bayyana ɗan adam ya gan shi ba. Amma dan in yi gwaninta zan fito muku da shi ku gan shi. Sai ka je na cewa qad ja'akum minallahi nur, kuma ka ji yana laqad manna Allahu alal mu'minina. Mutane a dinga gane zancen Allah. Kar ka je gaban Allah ka ce ai zancen naka ne ban gane ba. Baka ji na gaya ma ba. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Yaushe? Sanda ya ba mu abinci masara da shinkafa? Sanda ya ba mu dare da rana? Sanda ya ajiye mana ƙasan nan mamako muke takawa? Duk agun Allah ya ce annabi ya fi nan gurin.
Ita sammai da ƙasai da dare da rana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Waɗannan ayoyin akwai ayoyi na tashin hankali irin su. Khalqus samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Waye zai iya dare? America da Ingila da Jamus da Rasha da suke ji da ƙarfi a duniya na maka, su ba kayan kashe mutane ne da su ba kurin? Ko za su iya aiki akan dare da rana? Ƙasaitaccen sarki yana faɗar aikin da kowa ko kafiri ne ya san shi zai wannan aikin. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Dare ay rana, wanda da gorin sama itashi cha ike yi, ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya'i. Akwai wanda ba ni ba da zai iya haske? Ya afala tasma'una, ba kwa ji ne wai? Ya dawo, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. In ba ni ba akwai mai iya dare? Amma yanzu da aka zo kan ayan nan ce yake waqtilafil layli wan nahar, ai dare ai rana, wal fulkin lati tajri fil bahr. Ni na yadda ayi jirgin ruwa. Yanzu ɗauki tsakuwa ka wurga ta teku, an kaga ta tsaya sai ta je ƙarshe, ko shekara nawa za ta tafiya za ta yi ta yi. Amma daga fadar Allah aka ce an yi izini a yi jirgin ruwa da zai ɗau kwantena 19,000 a ɗora a kai ya dinga tafiya. Allah ya ce na yadda. Duk abin da kake gani yanzu a nan jirgin ruwa ne ɗauko. Wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa. Yanzu yaushe ne bima yanfa'un nasa? Ba yanzu ba ne? A ɗauko mota, a ɗauko rufin kwanan nan a jirgin ruwa, komai a jirgin ruwa ne. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'i, in sauko da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, in raya muku ƙasa bayan ta mutu. Wa bassa fiha min kulli dabba, in yadda kuma a yi tafiya a doron ƙasar. Da ya ɗauki izinin sa yau ba mai koma gida wallahi, nan za mu ta zama kuma. Amma ya ce na yadda ita ƙasar a yi tafiya a kanta. Amma in ya ɗauke izininsa, an ce je ka can ga miliyan 1000 ba za ka iya zuwa ba. Shine wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi. Yace ga kuma juya iskoki, na kawo muku iskan nan a sirka ta, a gyara ta, a sa mata awo yadda in ka kyatta a shana iya gurin kawai za ta tsaya. Ba za a ba a ƙara ƙarfinta da ka kyatta Najeriya ta ƙone gaba ɗaya ba. Wa tasrifin riyahi, ita iskar yanzu a juya in ya ga dama ta can sama kafa 36,000 a juyo ta ta dawo nan. Wallahi yau ba mai kwana a duniya. Dan ku tafi ƙarfin mu iya shakar ta, ba ta shago. Sai wacce muke rayuwa a nan din sai aka gyara ta, ka shaƙe ta ka fitar da ita. To tafi can saman sama ka yi, sai ka ga ba rayuwa gaba ɗaya. Shine tasarifin riyahi ke wasahabil musakhkhar baina samai wal ard. Na yadda kuma ga girgije nan tsakanin sama da ƙasa. Malam, yanzu akwai abin da ɗan adam zai iya yi a lissafin ayan nan abubuwan da Allah ya faɗa? Amma sai ce ba wani abu dalili da yasa na gaya muku haka, na faɗi haka ne la ayatul qaumin yaqilun. Kawai alamomi ne ga masu hankali, ku gane. Ku gane. Duk buwayan nan Allah ya ce ba wai ina nufin wai in gaya muku kasaitar baiwa ta ba ne. Kasaitar baiwa ta zan gaya muku wace ce.
Malam sai gashi yana laqad manna Allahu alal mu'minina. Ku mu'minai ku tara hankalinku, ne muku kyauta, ne muku baiwa. Yaushe? Sai ce iz ba'asa fihim rasula. Halqu samawati wal ard, zuwan annabi a guna yafi halqu samawati wal ard. Iz ba'asa fihim rasula, yayin da na aiko muku wani kasaitaccen annabi. Duk mai tafsirin duniya in ya zo ya ce yayin da na aiko muku wani manzo, to haƙƙin sai daina tafsirin, dan bai san yaren Allah ba, bai san me Allah yake nufi ba. Iz ba'atha fihim rasula, yayin da na aiko muku wani annabi kasaitacce, wanda annabi kasaitacce kamar Annabi Isa, wanda saboda ƙarfin sirrin halara da ta haska shi wasu ma cewa suke shi Allah ne, amma da kansa zaka je na wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Malam, to shi Ahmadun nan yayi kamala, yake gaya wa almajiransa zan tafi gun Allah, zan gaya masa ya taimaki duniya ya aiko da ruhul haqqi, dan in bai zo ba aiki ya lalace. Ruhul haqqi Parakleton, wanda zaka ji ana Barakalidu, sunansa ne na cikin Attaura da Injila. Ce zan gaya masa ya turo ruhul haqqi, ruhin gaskiya. Allahu akbar. Akwai aiki a gaba. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. To kaji cewa ba komai a gun Allah da yake so bayi su fahimta su gane, sai su fahimci shugaba alayhi salam. Wanda ya so annabi ya ji daɗi, amma akwai ran da za a taya shi murna mana, akwai ran da za a taya shi murna, akwai ranar da za a ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, haske ina a ce zaka hau siradi. Dama da an gama wa mutum hisabi me zai yi? Siradi zai hau. Wani mashadi ne mai ban tsoro, ga wutar jahannama a ƙasa, rami ne sai an shekara 500 za ka faɗa ƙasansa. Sai a yi jalayi ga siraɗi nan, da ka gama an gama mai hisabi sai a baka. To me zan yi? Hawa za ka yi ka tafi. Ta ina ɗan adam zai iya hawa in ba da wani sinadari da zai je da shi lahira ba? Iya unguwan nan yanzu za a sa wa falanki daga wannan gidan zuwa wannan gidan, ya iya hawa ya zo ya wuce. To shi siririn abu ne, za a ɗora shi akan jahannama, mutane za su hau. Amma Ubangiji sai ya gaya mana, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Da nuru za a tashi. Waye nurun nan ne wai? Da shi za a tashi. Wanda bai je da shi ba a duhu yake wallahi. Wallahi ko in yi haka ma ba zai ga hannunsa ba filin kiyama in baka je da manzon Allah ba. Shine nuru. Sai su dinga cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku zo ku taimaka mana, hasken naku yayi muku, ga duhu, ga jahannama da duhu, ba ma ganin ina za mu sa kafan mu. Sai a ce da su irji'u wara'akum tamisu nura, ku koma baya, ku koma baya waje ku nemo haske. To a nan ake neman wannan hasken.
Tunda Allah ya faɗa mana ya ce gashi ya zo, arja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. In aka tashi daga wannan mashhadin ya koma wani mashhadin da sai dai imani, a ce Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin. Sai na ji a farin sadiku ya ce nurihi ɗin nan manzan Allah ne fa, kamishkatin fiha misbahu, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun. Malam, Rabbul Izzati ne ke wa mutane kwatancen manzan Allah. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar.
Annabi
Allah ya ce nurun ala nur. Ai yaran Allah yana da faɗi. Ka je ka ce to ai ni ban gane me kake nufi ba, to ina zaka gane? Ana yi masa jafa'i. Allah ina kulle rawuka ba a sani ba. A je ce nan ba komai a ciki, ko kai su jahannama. Ka ce ai ni a karatu na gano abin da na faɗa, to ka je ka ɗau karatun naka, ka je wa Allah da shi ka gani. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana son sa. A yi haƙuri ‘yan uwa, dole za mu tsaya a nan saboda buƙata dai dama mu zo mu gaisa, saboda lokuta na sa'o'in dare sun shiga ƙwarai ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan auren yadda kuke a wannan guri, kuma Allah ya sa muku albarka, Allah ya ƙara muku haske, ƙara muku soyayya, Allah ya ƙara albarka. Wannan yarinya da za a aurenta, shi mahaifinta Sayyidi Ismail ya gayyato mu wannan guri. Ni ban taɓa zuwa nan gurin ba, yanzu ma bana ce ina muke ba a cikin garin.
Murtala ne.
To ikon Allah kenan. Duk ba zan gane ba ai, saboda garin yana da faɗi ai. To fatan mu dai Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara haske, ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan fitinan zamani Allah ya ɗauke mana. Wannan yarinya Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya zaunar da ita lafiya. Dukan ƴan uwanta da za a yi auren su da suke area unguwar nan, su Allah ya zaunar da su lafiya. Ƴaƴan al'ummar musulmi duka inda za su yi aure, Allah ya sa albarka cikin auren su. Allah, wannan mace-macen aure da ake fama da shi, Allah ka dubi alfarma annabi ka mana maganin sa. Sun wa'anda mazaje wanda ba su da aure, Allah ka ba su aure. Eh, ayi aure sai ce sunna annabi sai umarni. Shehu Ibrahim yana cewa wata adadu zauji shar'i ja'a li hikimatin ta'udu li nuswanin ila yawmi yunfaq. Aure ayi shi, fasalli wa sum wa sharab wa kul wanki han wa sil. Shehu ya ce fa ma san magairar Mustafa wa hula. Duk sirrin annabi ne. Sai aure, ka rayu, ka taso, da ka kai shekarun aure kai aure. Ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Rabbul izzati a cikin Qur'ani da shugaba izo mana da shi yana cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Me gaban ya ce? In yakunu fuqara'a yakunhimullahu min fadli. Me yasa ba karanta zancen Allah a jini Allah yake fada? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Amma sharadi auren ya zo a sigar yadda Malam Isma'ila ya dora auren yasa. Kada a yi abin da za a saba wa annabi. Kada a zo ana aini sai isuwa na zan aura. Auren garari. To daga nan shikenan da gararin Allah zai ƙyale mutum. Ba maganar in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. Amma akwai wannan ƙofa tana nan wanda Allah yana ba su. In dai an bi lamarin annabi sosai a cikin sha'anin aure, To wallahi arziki yana nan. Yana nan. Kafin ne aure, abubuwa 'yan ƙanana sun fi ƙarfi na, amma da ne aure, manya-manyan al'amura na fi ƙarfinsu. Yana ishara ce kan Allah ya ƙara albarka, ƙara mana sun shugaba alaihi salatu wassalam. To yanzu mu karanta Fatiha hadiya gare shi. Na Allah ce wala gada ta yana ka sab'an minal masani, to mu ma mu bashi sab'ul masani. Sirrin sa ce, sirrin maliki yawmiddin nan, duk sirrin manzon Allah ne. To mu karanta masa Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Karanta qul huwallahu kafa uku ga wannan aure, Allah ya sa albarka a cikin sa. Shi Malam Ismail duka abin da bai cika ba Allah ya cika masa. Allah ya hore masa. Dukkanin mu gaba ɗaya Allah ya buɗa mana halin da ake ciki na sha'anin rayuwar yau. Allah ka sa hasken annaba tare da mu, dan mu daina jin tsoron abin da yake faruwa a lokacin, dan mu daina jin tsoron abincin rana da na safe da na yamma, dan mu daina jin tsoron sayan tufafi, mu daina jin tsoron kayan masarufi. In hasken annabi ya zo, duk an daina jin tsoron wannan. Allah ya yalwata mana. Karanta Fatiha da alam nashrah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة يا سيدي محمد، إني أتوجه بك إلى ربك. Kowa ya faɗa Allah bukatansa. اللهم فشفيه فينا بجاهه عندك. اللهم فشفيه فينا بجاهه عندك. اللهم فشفيه فينا بجاهه عندك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.